Lokacin da kaga wani babban abin bajinta ya bayyana, sakamako ne kai tsaye na jajircewa da aiki babu kama hannun yaro shine yake samar da sakamako mai kyau har a kai ga matakin da ake so a ga an cimma, wato matakin nasara. Ƙasar Nijar ita ce babban abin misali da izina ga duk wani mai lura. Matasan Nijar sun jajirce aiki ba dare ba rana tun al'amarin 26 watan Julai shekarar 2023. Aiki suke ba dare ba rana domin ganin cewa an fitar da ƙasar daga cikin kowace irin matsala ko matsin lamba da Turawa suka sanya ƙasar, musamman ma karamcin kayan aiki da yaƙi da ƙungiyoyi. Duk da cewa a kwanakin da suka gabata an sha gabatar da wasu motoci daban-daban, musamman ma véhicule blindé wanda aka ƙirƙira a cikin ƙasar, a halin yanzu sabuwa ta sake bayyana. Na san da cewa wannan hotunan ba baƙi ba ne a wajen ku, kun gansu kuma kuna da bayanai akan cewa motoci ne na jami'ai wanda aka ƙera a cikin Nijar biyo bayan aiki da ba dare ba rana ko jajircewa matasan Nijar, musamman ma a biki na cika shekara 66 da tawagar tsaro ta Niger Force Armée Nigerian ta yi a 1 ga watan wannan wata da muke ciki. An yi baje koli da sabbin hotuna. Amma na fahimci cewa da dama daga cikin 'yan ƙasar hankalinsu bai karkata ba ko bai kawo kan sabuwar motar da aka gabatar ko bayyanawa a ranar 1 ga wannan watan ba, duba da yadda abubuwa suka yawa ko kuma hankali ya karkata a wasu gefe. Wannan dai mota ce ta musamman wadda jami'an tsaron suka ƙirƙira ko kuma matasa masu aiki domin tabbatar da cewa ƙasar ta zauna da ƙafafuwanta. Mota ce wadda za a yi amfani da ita a mabambantan wurare, wuraren da ake da yanayi na hamada ko duwatsuna ko dai duk wasu wurare a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan motar za ta iya shiga ta yi aiki yadda ya kamata, musamman ma taimaka ma jami'an tsaro wajen shige da fice. An samar da motar ne kai tsaye bisa yanayi na nazari da rubutu ko kuma karance-karance da tsari wanda matasan Nijar suke da shi ko kuma buri da suke da shi. An kuma gabatar da ita duk da cewa ba a yi dogon bayani akan ita motar ba, wato ci gaba da ake na ganin cewa wannan ƙungiyoyi ko tawagogi masu aikin samar da kayayyaki a cikin ƙasar sun yi ma duniya bazata, hakan ya sanya ba a karkatar da hankalin mutane kan wannan al'amarin ba. Amma bisa yanayi na ɗaukar darasi da wasu ababe wanda ya kamata mu fahimta na sakamakon aiki da jajircewa shine ya sanya muka ce yana da kyau mu hankartar da mutane, musamman ma matasa, akan a dawwama kan aiki. Ba lalle ba ne ba sakamako a karon farko ya bayyana yadda zai ma mutane kyau, amma idan har ana yau da gobe, idan aka yi kuskure a sai kuma a yi ƙoƙarin ingantawa cikin gaugawa domin guje ma wannan kuskuren. Duka ƙasashen da suke alfahari da kansu ko suke bayyana ma duniya kan cewa su sun kai matakin ƙarshe ko ƙolin ƙoli a buƙatun gida, su ma da irin wannan mataki suka fara. Kamar dai mai tahiya, dole ne sai ana tatata, daga bisani kuma za a ringa tahiya ana daga bisani kuma za ya kasance ana tahiya da ƙafafu ba tare da dogaro ko neman tallafi daga wajen kowa ba. Wannan shine babban abin da ya kamata mu fahimta, mu ƙara nazari a kai. Wasu da dama daga cikin matasa ko masu ƙoƙarin samar da wata basira ko bayyana irin baiwar da Allah Subhanahu wata'ala ya musu, suna ƙoƙarin bayyana basirar su, amma gudun abin da mutane za su haɗe ko ra'ayi a kansu shine yake tauye su ya kuma hana su bayyana irin basira da ƙwarewar da Allah ya ba su. Wannan shine babban nakasa da kuma irin ƙalubalen da ya kamata a ce tuntuni mun maida shi gefe. Mutane babu yanda za a yi ka hana su haɗin albarkacin bakin su. Idan aka waye gari kayi abu wanda bai gamsar da su ba, to za su bayyana ra'ayinsu har ma su soki al'amuranka. Idan kuma kai mai kyau, ko mun kyan shi, dole wasu sai sun kushe. Haka zalika idan ma mara kyan kai, wasu sai sun yaba. Wannan shine babban dalilin da ya sanya duk wanda yake da wata baiwa ko basira ko wani abu na musamman wanda ya san yana da shi, lokaci ne wanda ya kamata ya bayyana ma duniya shi, ba sai lokaci ya ƙure ba. Kamar yadda matasan nan suka yi aiki ba dare ba rana, sakamakon su yake bayyana sannan a hankali. Duk da cewa ba mu kai matakin da za mu ce muna gogayya da manyan ƙasashe a fannin ƙirƙira da samarwa ba, amma ba shakka muna alfahari da kanmu da kuma irin matakin da muke. Idan muka dawo batun sakamako na jami'an tsaron 'yan sanda a garin Arlit a ranar yau 4 ga watan 8 shekarar 2026, jami'an tsaron 'yan sanda sun tabbatar da wargaza wata babbar tawaga ko gungun tawaga guda biyu masu mabambantan ayyuka, sai dai ayyukan nasu duk yana kamanceceniya da juna. Kamar yadda aka bayyana a ranar Talata wannan da muke ciki, 4 ga watan Agusta shekarar 2026, ofishin 'yan sanda na garin Akokan ya gabatar da sakamakon bincike na musamman da ya yi akan wasu mutane, kuma aka bayyana sakamakon ga manema labarai na wargaza wasu wato.
Fitattun masu aikata laifi na ƙungiyoyi, wato a cikin ƙungiyoyi na masu aikata miyagun laifuka a ɓangarori daban-daban, wato tawaga guda biyu ko kuma mace ƙungiyoyi guda biyu. An gurfanar da sashin farko a gaban wato kuliya wanda aka yi zargin su da laifin zamba cikin aminci, musamman ma ta hanyar wato aka kiyasta sun yi wato handama da wasu kuɗaɗe ta hanyar damfara, wanda adadin kuɗin ya kai kimanin miliyan 64 na Faransa da shika 364 da dala 100, waɗanda aka kiyasta wannan kuɗaɗen wato sun yi zamba ne a wurare daban-daban ko kuma a ɓangarori daban-daban. Baya da zargin su da zamba na wannan zunzurutun kuɗaɗen, ana zargin su da wato zamba da kuma satar babura da wasu ababe daban-daban. A lokacin da aka gabatar da waɗannan wato wanda ake zargi a sashen 'yan sanda na wato mai bincike ko mai bayyana ma manema labarai, wato Laftanar Kanal Almustapha Usman, tare da mataimakin shi mai gabatarwa da mai gabatar da kara a babban kotun na Arlit, sun jaddada cewa ƙwararrun jami'an tsaron 'yan sandan na Akokan su ne suka yi wannan bincike kuma sun tabbatar da laifin da ake zargin wannan mutanen da su, wato gabaki ɗaya an tabbatar da laifin da ake zargin su. Baya da haka kuma, wato mai gabatar da wato wannan jawabi ga da suna ko da yawun jami'an tsaron FDS wanda suka gudanar da wannan aiki, an isar da godiya ta musamman da sunan shi da kuma sunan duk wanda suka yi aiki na musamman, musamman ma wanda suka taimaka ma jami'an tsaron da bayanai da abubuwan da suka taimaka suka kai su ga nasara. Wato an jinjina musu da kuma sako na wato jinjina da ban girma. Kamar yadda Laftanar Kanal Mustapha Usman ya amfani da wannan damar wajen gayyatar jama'a da su ƙarfafa haɗin gwiwa wajen isar da sako a kan duk abin da suka ga bai kwanta musu ba ko abin da suka ga ba su yarda da shi ba kai tsaye ga jami'an tsaro, domin hana faruwar laifi akasin sai an aikata a je a ɗauki mataki. Wannan babbar hanya ce kuma dama ce wadda ya amfani da ita wajen ƙara tunatar da al'umma irin muhimmancin da yake akwai wajen isar da saka wato sako ko masaniya ga jami'an tsaro a lokacin da ake zargin ana ƙoƙarin aikata wani laifi. Kuma wannan babbar dama ce da kuma taimako ga tsaron ƙasa da ma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin ƙasa baki ɗaya. Muna fata Allah kawo mana zaman lahiya.